Ragama a gidan 'yan goma. Shakuru
وولاة أمرنا يا رب العالمين، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واهدنا وارزقنا يا رب العالمين. آمين. اللهم صل على سيدنا عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, mun gode mai girma limamin Zazzau, Allah shi karɓi addu'a. A yanzu zan gabatar da shugaban kwamiti shiryawa da gudanar da wannan zama na yi ma mai martaba barka da shan ruwa na wata, mai girma Ciroman Zazzau Alhaji Shehu Tijjani, domin ya gabatar da jawabinsa a matsayinsa na shugaba na wannan kwamiti.
Mai martaba Sarkin Zazzau, a sakataren gwamnati wanda yake wakiltar mai girma gwamnan jihar Kaduna, mai martaba Sarkin Zazzau, manyan bakinmu, abokanan zaman mu Kiristoci wanda suke zuwa kusan kowane shekara su taya mu wannan shan ruwa na 10 ga wata, manyan hakimanmu, 'yan majalisa, hakimai, a manyan bakinmu wanda suka zo daga kamfanin Maltina, jama'a Kiristoci wanda suka zo mana daga ɓangaren Ibo da waɗansu gurare, mukan halarto nan gaba ɗayanmu fada mai martaba don mu taya shi, mu taya juna murna ganin shekara da kuma watan azumin Ramadan, sannan kuma shan ruwan 10 ga wata da muka saba yi a wannan guri. Kamar ko in ce wani abu, zan ta'aziyya ga 'yan uwanmu da yawa, hakimai, malamai, iyaye da 'ya'ya da 'yan uwa, ƙanni, maza da mata, wanda shekarar da ya wuce suna wannan waje, amma cikin ikon Allah yau da dama daga cikinsu suna ƙasa. Wannan kuma ba wani dabara ne ba mu da muka kawo da Allah ya kawo wannan lokaci.
Allah ya taimake ka.
Mu ma kowa yana kan hanya. Muna fatan Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya ba mu ikon wucewa lafiya. A sarki daɗe, zan ƙara godiya ga kwamiti na wannan shirye-shirye na shan ruwan 10 a wannan gurin. Ba tare da dogon ɓata lokaci ba, muna godiya ne ga dukkan wanda Allah ya ba shi iko zo nan gurin, kuma muna taya sarki murna da wannan rana, da fatan yadda Allah ya kawo kowa nan lafiya, muna fatan Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode, Ubangiji Allah ya sa a taron nan lafiya, a gama lafiya. Ran sarki ne.
Da a cikin ilimi da Allah ya bata, ta ɗan yi bayani kaɗan game da aikin masallaci na Juma'a wanda mai martaba ya fara. Da fatan yadda aka fara, Allah shi tara mu ranar da za a buɗe, Allah kuma ya sa an gina alkhairi. Wanda mai martaba ya amince don ta zo za ta bashi abin da ta yi rubuta game da wannan masallaci. To rubutun na da yawa, amma za ta gabatar ne minti 2 zuwa 5 sai ta miƙa mishi. Da fatan Allah shi ƙara mana yara masu basira irin wannan. Allah shi taimaki sarki. Sunan wannan yarinya Hassana Suleiman Macika, wanda kuma ɗaliba ne musamman.
Ro Maltina ko da mara sanyi.
A mai sanyin da.
Alhamdulillahi alladhi alhamdu.
Awwalu nan in ka gama da nan sai kai nan. Sai kai nan.
Zazzau, The epicenter of knowledge, Zaria, birnin ilimi.
Yayi.
The title of my poem, The Malam Abdul Karim Central Mosque, the Eternal Heritage of Zazzau, a poem in honor of the successful groundbreaking ceremony for the reconstruction of Malam Abdul Karim Central Mosque.
Saura da.
Yeah.
Ƙaro.
To you, I, with gratitude, heart With might. Your tireless effort fill us with pride. And Alhaji Abdul Samad Rabi'u, generous and wide, your contributions ensure this legacy stand fast with pride, a testament of faith forever to last, a legacy built, enduring and vast. To His Excellency Tinubu, our President, esteemed and revered, towering the crusade, a leader of strength, carving the path, guiding the way as paths are renewed. To you, Right Honorable Speaker, Zazzau Abbas Tajuddin, Zazzau, Iya Zazzau Abbas Tajuddin, serene and keen, your wisdom lights the way and guides the Ummah, empowering hearts, answering the call like a beacon in the skies. Your support honors us all. His Excellency Governor Uba Sani, our still strong guide, with unwavering support, you stand with us. You've aided the victims, uplifted the fallen, restored the displaced, paving paths of hope where faith finds its place. To you all, you stand as a pillar, unwavering and strong, guiding us forward where we all belong. Your commitment to progress ignites the flame. With every bold move, we firmly stand. With every bold step, we rise in your names. To you all, you stand hand in hand, strong and splendid. With we rise in unity of spirit, rebuilding its purpose on this sacred ground, in this united cause, where hearts from Amir Isyaku Jatau's cherished core to Sheikh Haruna Jibril of Kona's Revado of wisdom, where piety and devotion aligns, guidance of Zazzau's essence and might. I ask, where are the custodians of Limancin Alfadare and Limancin Iya? Oh, Gidan Mallamawa, your legacy still stands tall. And you, oh Zage-Zage, guardians of a legacy untamed. I ask again, where are the descendants of Salihu Bambali's name, heirs of Ibrahim Tsoho Slim? Where are the noble lineages of Umar Wali, Kakaki, Kusfa, and Magajiya as well? Where are the heirs of Malam Sani, of Kofar Doka, of Malam Ahmadu Guruza, and Malam Sambo Mai Casa'in? I turn solemnly and squarely to the Hajj houses. And this guy, a leader unmatched by excellence, entrusted with the wisdom of our past and the inspirations of a future destined to last. My Emir, shall I recount the grandeur of the Malam Abdul Karim Central Mosque? Shall I weave its tale in a melody of rhyme? The mosque, remembered through generations vast, a fact, no doubt, Malam Abdul Karim, the third Emir before you, built the mosque. Yet, it was a bequest from Malam Musa to his loyal protege and in-law, mentor to mentee, father to son, patron to acolytes. They are bound with unblemished love in unwavering. Malam Musa sketched the mosque he craved, delineating your purpose expand to shape the future as destiny demands. With these words,
Gaisuwar salama da abinci ya
Abubuwan da suka magana gabatar da shi ga mai martaba. Chairman na wannan kwamiti zai gabatar da ɗan bayani.
Masu bibiya ta yi kima. Na yi istigasa
Tare sarki ƙasar Kebbi, wacce na ɗaliba ta cika ɗaliba, kuma a ƙoƙarin da ta yi da ƙwazon da ta yi a wannan waje na sarki daɗe, chairman na ɗan sarki.
Da kuma ran sarki ta sha ruwa, ran sarki daɗe. To.
Ran sarki daɗe, muna ma Allah godiya da ya bamu haziƙan yara irin wa'annan. Ko da professor ne na literature, in ya zo, na tabbatar ga sakataren gwamnati nan a matsayin shi na ƙwararren likita yana girgiza kai, kuma matsayin shi na tsohon permanent secretary a kowane mataki ta cancanci yabo. Ran sarki daɗe, mun gode ƙwarai da Allah ya albarkace mu da irin wannan 'ya'ya.
Wherever he or she
Hakika abin da ta faɗi gaskiya ne. Tarihi ta bayar a taƙaice na yadda daular Usmaniya ta kafa ci gaban addinin Musulunci a Zazzau da gina masallaci wanda Malam Musa ya nuna mahimmanci. An samu wani gawurtaccen masallaci na Mahadi Kature. Allah ya. Wannan shine saƙon da ke cikin jawabin da wannan ɗaliba ta yi a gaban mai martaba, a gaban mu. A yanzu, ran sarki daɗe, za mu ci gaba da ba da abinci kamar yadda aka saba. Za a samu kamar minti 20 zuwa 30. Kuma a wannan lokaci, kamar yadda da ake yi, to sarki ya ce baya son a riƙa zuwa gaisuwa, kowa ya zauna inda yake yana ci abinci. In an kammala, mai martaba zai jawabi na sa albarka, sannan kuma za mu saurari jawabin da wakilin gwamnatin jihar Kaduna, wanda shi ne sakataren gwamnatin jihar Kaduna, zai yi mana, sannan a yi addu'a, an kammala wannan zama kenan insha Allah. Mun gode ma dukkan bakinmu da suka samu zuwa, kuma muna ma mai martaba godiya.
Sai ta haika sannu sannu.
Chairman na Wusasa, Mr. Titus Alkali, a madadin dukkan Christian community da suka zo taya mu shan ruwa a wannan fada na mai martaba. Saboda haka za mu buƙaci shi Anglican Bishop ya ci gaba da wannan jawabi lokacin da ake ci gaba da cin abinci.
Jama'a duka mun gaishe ku. Shi Emir na Zazzau, babanmu, shugabanmu, muna kawo gaisuwa ba daga Wusasa kawai ba, amma duk Christians da ke nan Zaria, Zazzau, muna nan da yawa. Akwai shi Bishop na Zaria, shi Bishop Ishaya Baba. Shi ba bako ne a nan ba, ya sha zuwa. Ni farkon zuwa na kenan, kuma na ji daɗi da irin wannan karɓan da aka yi mana. Akwai kuma su da suke representing shi Bishop na Catholic, shi Bishop Habila, suna nan su ma a nan. Akwai CAN representative na both Zaria Local Government da kuma Sabon Gari, su ma suna nan. Yadda na faɗa, suna nan da yawa, ba zan iya kiran su duka gaba ɗaya ba. Amma a madadin Christians a nan Zazzau gaba ɗaya, mun kawo gaisuwa na musamman. It's a tradition. I'm witnessing it for the first time, but I'm happy. I'm delighted and in the same breath, ina farin ciki domin wannan zumunci. An gayyace mu domin mu zo mu taya ku farin ciki. Muna ce mun gode. Fatanmu ne wannan dankon zumunci ya ci gaba. Fatanmu ne Allah da ya dora ka a wannan kujera zai baka lafiya, zai baka hikima irin da ya ba ma, za ka yi jagoranci cikin hikima. Mutanen da Allah ya baka, amana da Allah ya baka, da Musulmai da Christians, dukan mu 'ya'yanka ne. Za mu ci gaba da yi maka addu'a. Allah ya baka nasara. Allah ya ba Zazzau nasara. Duk abin da muke nema a wannan watan azumi, abun mamaki, kuna azumi, mu ma watan mu na azumi ne. So dukan mu hadu. Nigeria kam, wannan shekara Nigeria ta shiga uku. Irin ukun da nake magana shine cewa Christians were fasting, Muslims were fasting at the same time. Allah zai ji addu'ar mu. Wannan wahala da muke sha a ƙasa, Allah zai yaye mana shi. Fatanmu kenan. Emir, mun gode domin zarafin da aka bamu. Mun tabbatar maka dukanmu Christians a nan Zazzau, we may not be seeing you all the time, But be assured that we are praying for you in our churches all the time, because your exemplary leadership and love has challenged us, and fatanmu ne this relationship and unity zai ci gaba. A madadin CAN da Christians a Zazzau gaba daya, muna sake cewa mun gode. Allah ya sa wannan azumi da aka fara cikin alheri, za a kammala shi cikin farin ciki da albarka da alheri. Mun gode, mun gode. Thank you.
To, mun gode da wannan Sarkin Zazzau. To, akwai ɗan roƙo kafin mai martaba ya jawabi. Kafin nan, don Allah, babban jami'in 'yan jarida, 'yan uwanmu, don Allah ku rabu ne, ba ku taru wuri ɗaya ba. Wannan gaishe-gaishe da ake yi ba shi da daɗi, yana kawo yamutsewar wuri. Don Allah kowa ya saurara, don Allah mu girmama kawunanmu.
Allah ya taimaki sarki. Muna daɗa godiya ga Allah da ya ba mu ‘ya'yaye masu albarka. Ransa ke daɗe, al'umman Zazzau sun mana kuka, matsalar network ba yiwu ba, kuma lokaci da aka bayar ya ƙure. Aka ce amfani da wannan yiwu a ɗan ɗaga ƙafa har wannan bukata ya samu shiga. In ba haka ba, muna da ɗalibai da yawa da za su kasa samun shiga jami'a bana, saboda wannan sponsorship ɗin da aka bayar, duk ƙasa gaba ɗaya ya ba da wajen 500,000 ne. To a ƙasan ka, ƙasan Zazzau ya ba da 2,500, kuma ba su samu shiga ba. Ransa ke daɗe, muna amfani da wannan dama mu roƙe ka a sa baki, ga kuma wakilin gwamnati. Allah ya taimaka a ɗan ɗaga ƙafa don an sa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Kaduna, wanda yake kuma yana wakiltan kanshi da kuma yana wakiltan mai girma gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, 'yan majalisar sarki da hakimai, manyan ma'aikatan gwamnati, da kuma Christian community gaba ɗaya da suke nan wurin, da suka zo don su taya mu shan ruwa a yau. 'Yan jarida, sauran al'ummarmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Kuma duk muna muku barka da shan ruwa. Muna addu'a Allah ya sa azumin da muke gaba ɗaya, Allah ya sa ya zama karɓaɓɓu. Kuma zan ɗauki wannan dama mu sake yin ma Allah godiya da ya raya mu cikin ƙoshin lafiya ya kawo mu wannan lokaci. Bara iwar haka muna nan tare da wayansu a cikin 'yan uwanmu, wanda ke kuma a yau ba su, saboda Allah ya karbe su. So muna musu addu'a, Allah ya nawwara musu, Allah ya kwantar da su lafiya a kaburinsu, kuma Allah ya sa sun tashi a sa'a. Sannan na biyu, za mu sake godiya ga Allah da ya sa aka samu zaman lafiya. Kusan significantly an samu zaman lafiya a lardin Zazzau, kuma by extension Kaduna State. An daɗa samun wanzuwan zaman lafiya wuraren da suka zama impossible a ce a shiga. To yanzu dukkan bayanai da muka samu daga notorious districts ɗin, kamar misali Giwa Local Government da Igabi Local Government, abin ya yi subsiding, wanda yake muna ma Allah godiya kwarai da gaske. Don bara iwar haka wayannan wuraren mutum ma ya yi tunanin zai je ya shiga ya ce zai yi noma is near impossible. To amma yanzu reports da muke samu daga district heads da na wayannan wuraren, kusan 90-95% irin kowa ya koma gona. To ba abin da za mu ce ma Allah sai dai mun gode. Kuma za mu sake gode ma gwamnati na jihar Kaduna Saboda wannan intervention da aka samu na wurin security management na wannan jiha namu. Har ila yau, za mu sake ma Allah godiya ƙwarai da gaske saboda mu abubuwan da suka dinga faruwa a lokuta daban-daban a cikin lardinmu na rashin fahimtar juna, na rashin girmama juna da ra'ayin juna. To za mu ce mun ga an samu sustainable peace da kuma progress wurin unity na mutane. Ya Allah na fuskan addini wanda ke ko a nan za mu gode ma Allah da ya haɗa kawunanmu, ga mu ga sauran Christian community gaba ɗayansu, leaders suna nan tare da mu. Wanda ke shi ma an samu progress sosai, wanda ke duk mutual suspicions da lack of trust da aka dinga samu a lokuta daban-daban, wannan ya zama part of our history, wanda ke yanzu muna da unity of purpose, muna da we are brothers keepers, sannan kuma ana samun ci gaba, duk abin da ya shafe mu ya shafe su. Kuma security na various places wanda da ake mutane suke zanne, saboda Zaria and by extension Zazzau Emirate, wanda ke ya haɗa da Kaduna and other satellite local governments, kusan mini Nigeria ne. Kusan kowane tribe muna da shi a nan, kowane religion, at least two principal religions da muke da su a ƙasar nan muna da su a lardinmu. To saboda haka dole ne a haɗa kai, a taimaki juna. In aka taimaki juna za a samu sustainable peace, za a samu progress, za a samu development, wanda yake hannu ɗaya baya ɗaukan ɗaki ake cewa ko jinka. To don haka sai mun haɗa kai sannan shine za a samu ci gaba. Arziki in ya kunno lardinmu ko state mu, ba zai yiwu ya zama na irin a ce winner takes all ba. Saboda haka muna kira ga dukkan al'ummarmu da 'yan siyasa da sauran technocrats wanda muke da su. Kuma za mu gode ma Allah, especially this time around, akwai so many people daga lardin Zazzau, Zaria ma especially, da Allah ya sa suka samu strategic position in government, wanda yake sai dai mu ce alhamdulillah, irin an samu quite a number of them in recent time da suka samu appointments. To, abin da muke kira gare ku duka, wanda yake wannan wani opportunity ne muka samu, wanda duk Allah ya ba su wani madafan iko, to su rinka waiwayawa baya. Jiya da shekaran jiya ba haka ake ba. To amma yanzu wanda suka samu suka kai ga wani wuri na alfarma, to su ma su waiga baya kamar yadda suka dafa kafaɗun wayansu suka miƙe, su kuma sai su jawo na baya gare su. To shine za a yi building ɗin a very solid community wanda yake ba a ce mutum ɗaya ne continuously, mutum ɗaya ne za a ringa zuwa gare shi ana neman alfarman ai kaza ai kaza ba. Don in mutum ɗaya ya jawo mutum biyu, to biyun nan suka ƙara jawo biyu, to za a gina al'umma ne. To kuma in an gina al'umman nan, yanzu issues na batun magana a ce babu maganan makaranta na school fees, yanzu ana cewa gashi speaker ya ba da scholarship for about 500 students wanda ke za su tafi su yi JAMB exams nan. To haka zalika akwai wanda ma sun samu scholarship ɗin ma, ai sun samu scholarship wanda ke su je su yi karatu ɗin. Kuma wayansu kamar ko da yaushe mukan yi magana a nan a cikin, especially in mun samu students wanda suke zuwa ko courtesy calls da sauransu. Harkar makarantar nan sai an sa ido. Dalilin da ya sa muke magana akan haka ko shine ba wai kai obtaining certificate ba. Certificate is bullshit. Irin amma menene ka je kai a makarantar? Ba wai ka je Irin ka je makaranta ne ka dawo da takarda wanda takardan ba zai fetching anything for you ba from the onset. Da lokutan baya, probably irin mu har zuwa kanmu da wanda ma suke bayan mu kaɗan, batun ma kai selecting in course ɗin da za ka yi a university, akwai irin wurin guidance and counseling da za ka guiding ɗinka yadda za ka yi select, kai choosing course ɗin da za ka yi a makaranta. Amma yanzu wani zai zauna kawai in the name of shi ne admission officer ko registrar, whatever they call them, kawai ya ce ya baka course da kai ka san ba za ka iya yi ba, shi ma ya san ba za ka iya yi ba, amma kawai yana da discretion kawai ya yi as he likes. To shi sa yanzu yawanci yara za su shiga universities nan su fito without anything but a piece of paper called certificate. So ka ringa brandishing cewa kai you are a graduate when you don't know anything about education. So halin da ake ciki kenan. Kuma wannan abin ɗin na tabbatar da wanda suke da wani relationship with hiring of staff at various institutions za su confirming what I'm saying yanzu. Duk yara wanda ke suna da master's degrees, amma formal letter wanda za ka rubuta application ba su san yadda ake rubuta shi ba. Wanda ke wannan in ma if you went to a very good primary school, ka san yadda za ka iya rubuta formal application for a job or anything. To amma structure din ma formal letter yanzu babu shi. Kowa zai ɗauko CV ne kawo maka, a ce gashi an kawo maka, kai ne babban mutum, ka samu mutum aiki. Ni I always say one thing and I stand by it. Nakan ce ni ba yaron ka bane, because I don't have the space, the time da zan je in rubuta maka application for employment. Kai ne responsibility ɗinka as a young person wanda ke as an applicant, ka rubuta application ɗin by yourself. Kuma yanzu an kawo zamanin da za online ake yi. To baka san ma yadda ake taɓan kwamfuta ba, amma ka san yadda ake taɓan Facebook ɗinka ka zagi mutane every morning. So shine kawai. And we are in a very terrible situation yanzu, na rotten society, wanda yake mutane da yawa kullum muna deceiving kanmu. Kuma we have to wake up from slumber. Mu ringa cewa a'a, irin an wayansu daga kudu sun fi mutanen arewa kaza. This arewa da ake magana, arewa ne ita ne arewan da aka yi ta jiya da shekaran jiya? We have to wake up because we are grooming mutane ne wanda yake they're not getting to anywhere. Ana ta abin ne going in cycles. Yanzu nan ga 'yan majalisa nan, nan wata yarinya suka zo daga birnin wani university a Birnin Kebbi. Ranar nan irin turancin da suke yi a nan da shi one leader of the delegation din, tun mun zama embarrassed. Abinda in abin kindergarten school za ka samu irin yaro at the age of 3 can speak better English irin than wanda suka ce suna university. Even last week wani sun zo wai a university unionism, sun ɗauki batun maganan ka je batun ka ce kana harkan union na university, 90% of their time they spent it a kan maganan suna zaga suna roƙo, which is very unfair. Amma abin da ya kai ka makarantar ba za ka je ka zauna ka yi shi ba. Kuma unfortunately for our education system, yanzu ana wannan harkar menene sunan shi, semester ɗin nan, wanda ke har yau ɗin nan ban ga relevance ɗin shi ba. I stand to be corrected. Saboda na farko duka yaran nan za su je makarantar, wai menene ake carrying, menene carry over, I don't know what it means. Amma wannan shirme ne mu as far as we are concerned, saboda kayi carrying luggage inda ba wurin da zaka je kai dropping din shi. It's just to send you out of the university. To kuma halin da ake ciki kenan consistently. Kuma sai irin yaro ya fito ya samu F9 a cikin duka abin nan, why can't he go and repeat? Kai ka samu minimum requirement wanda yake to go into the university. To wannan a yi ta abin nan. To with all these institutions, we have never had any time in our history da aka samu institutions irin da aka kawo su Zaria a yau.
So wannan kuma thanks to shi speaker namu, tun daga shi yanzu za a establish more institutions, which means more opportunities for serious minded people or children that will go to the university. You don't even have to travel far. To amma are we now saying za mu tsaya ne a breeding ɗin half-baked irin graduates, ko ko za mu tsaya, za mu tashi tsaye ne irin a samu yaran nan su tashi su je su zama better people? Kuma wannan guidance and counseling ɗin nan is very important wurin selection na course ɗin da za ka je ka yi a university. Akwai courses ɗin da yau ɗin nan in ka yi su ka san baka da aikin da za ka yi. Kuma irin ya kamata ma a yi phasing ɗinsu out of the university system, wayansu courses ɗin, or a scaling ɗinsu down. Akwai abin da you don't even have to go and have a degree. Ka zauna a gida ka yi su ma, you can get a certificate if you want a certificate. Kuma parents kullum suna kashe kuɗi. Kuɗin nan ba su yanzu. Very few people ne suke da kuɗi a hannunsu. To ka je ka an kashe kuɗi, an je makarantar ba a yi karatun ba, ko kuma ka je ka karanto rubbish. So how do you get a job? You can't compete. Kuma additionally, irin dukanmu the same market ake zuwa. Yanzu for example, ka zo kana son a white collar job. Duk wanda ya tashi yana neman aiki yanzu zai ce yana neman aiki a Central Bank, yana neman aiki a NNPC, yana neman aiki a FIRS don a saci kuɗi a nan wurin, ko kuma irin NDIC. These are the only institutions da mutane suke neman aiki a kai. Ko kuma irin idan mutum shi yana mutumin Zaria ne, ya ce shi ba zai kwana a Kaduna ba, zai je ya dawo ne. Kullum za mu fita nan, za a gansu a Gwargwaje da ɗan jaka, za su je aiki a Kaduna su dawo. How much do you earn? In ka dawo, by the time kai calculating ɗin abin da kake kashewa na transport daga Zaria zuwa Kaduna every day ka je ka dawo, ya fi salary ɗinka in a month. Inda za ka tsaya ne a kan salary ɗinka da kake earning. How much do you earn? So we have to tell ourselves the truth. Kuma yanzu wayansu za su samu aiki ɗin nan, kullum a ce ana neman aiki. In an samu aiki aka ce, to okay, zo ka tafi Bayelsa, ko ko zo ka tafi Argungu, ko ko zo ka tafi anywhere, ko Ilorin. Ka ce a kai ba za ka je ba. You want a job in Kaduna and at most Abuja, Abuja kuma NNPC, CBN or FIRS. These are the only three institutions. Then how do you get the job? Kuma wayansu irin yanzu misali, I cite an example of myself. Tun da na gama NYSC na tafi Lagos, sai da na shekara 10 a Lagos. Me ya ci ni? Molue nake hawa daga wani wuri can Morocco Junction a Yaba. Every morning at 5:30 zan yi jumping into a molue in taho aiki a CMS. In an tashi aiki sai ba zan jira sai ƙarfe 9, sannan in sake hawa molue ɗin nan in koma Yaba. Har aka zo lokacin da na samu albashi na zai ɗaukan na samu gida a Victoria Island. To menene zai developing ɗinka ne wannan struggle ɗin. So shi sa ni ina kallon, I'm encouraging everybody here is important. Kuma leaders ne a nan garin, a cikin al'ummarmu. We have to wake up and look back, a rinka ganin menene ake yi a cikin how to raise our children. Amma in ba haka ba, in few years' time, write it, kowane irin aiki ne ma we cannot compete. Yanzu misali, za a fitar da portal, za a ce na aptitude test na securing jobs. Za ka zo, yaro zai je ya ce ka zo ya kawo maka CV. Ni ba yaronka ba ne. And I don't think if it is right for any one of us ka ce ka rinka ɗaukan CV kana zuwa office office kana neman aiki for your son or for your ward. Amma abin da ya kamata a yi guiding ɗinsu, how do they apply for jobs ɗin? You cannot go and sit on a computer ka ce za ka ma yaro neman mashi aiki. It's not possible in this modern time. He has to do it by himself. To Ba a yi. Then how do they get abin slots su samu aiki ɗin nan? Kuma abin da za a tambaye ka a wurin aptitude test nan menene? GMAT ne. GMAT ɗin nan in an faɗa, it's not rocket science. Abu ne wanda ke in ka je, some people, they spend the whole year suna practicing yadda ake yin GMAT nan. Duk questions ɗin da za a maka aptitude test GMAT ne. So why don't you try? Ko kuma wayansu, why can't they sponsor irin a samu wani mana class na za a preparing yara da will sit for wanda ma suka gama NYSC? To ka gama NYSC, you have a certificate, two certificate, degree or HND certificate and your NYSC certificate. But yet to write an application, in ka karanta ma za ka ga disaster ne kawai. Ko kai za ka ba da aikin, ba za ka ba ɗanka ba in dai ka ga application ɗin da ya rubuta. So this is the reality, is the naked truth, is the bitter truth. But we have to wake up. Kuma an aka zo aka ce ba za ka batun maganan an yi aptitude test nan ba ci ba, sai a ce ai don kai dan arewa ne shi yasa aka kada kai. Just typical example, military ɗin nan da aka je a nan Army Depot last 2 years, duka ga su yan majalisa na ga su. Me ya faru? 3 years ago wurin mutum 100 daga Zaria nan suka samu aikin soja. Last 2 years nan mutum 29 suka samu. Wayansu suka zo, they came back, me suka faɗa mana a majalisa nan? Wanda suka ci suka zo aka yi celebrating ɗinsu. Sauran da ba su ci ba, wayansu suka zo in a group, sun zo ne su gaya ma sarki cewa akwai wata mata a nan a cikin depot, wai ita ba ta son musulmi ne, saboda haka shi ya sa irin suka faɗi. To wayannan da suka ci mutum 29 Buddhist ne? This is a stupid response. Baka ci jarabawa, baka ci jarabawa, go and write again. Yanzu every 3 months ake rubuta jarabawan soja da ake. In the last few months nan, me ya faru? Ba wanda ya samu daga Zaria nan. So they could not write exams. Wani yansu akwai Adamu soja nan, an je da su ABCD, wani ya kasa yi from Zaria. So ni it's embarrassing. Then I was highly embarrassed irin a depot din. Aka ce a je da su su sake yi, amma sentiment a dawo when somebody is been a misfit, ba ma zai iya zama ba. To in ma baka iya ABCD ba, what are you there for? Ka riƙe rifle ka je ka harbi mutane indiscriminately or what? So ni na kallon, please, this is it's a problem. Probably wayansu you don't see or you don't hear what we hear every morning in this chamber here. Amma mu muna, we are confronted with a situation wanda yake we have to wake up and save this situation. Otherwise, sai mu ce to Allah ya sauka, sai dai ta addu'a kawai, tunda we are not moving forward. Kuma kullum za a zo a yi meeting a ce zai da za a yi taro, za a yi taron zai da za a tara kuɗi, za a yi wannan. To zai da ma an daina tara kuɗi yanzu, tunda dai this meeting da aka yi, duk abin da ake nema ta zai da an same shi. To yanzu su yaran su zauna su yi karatu. An samu inda ba mun je taron zai da ba, duk abin da ake buƙata, Bardan Kudu kai ne jami'in abin. Ai duk an samu. Saboda haka sai ya kamata a zauna a yi yaran nan huɗuba. Amma akwai problem. This is our position. And we have to say it now because there is no better time than now. We have to wake up, we have to say the truth, and we have to guide them right from the onset as they are going to the university. A nuna musu wayansu courses ne suke da capacity da za su yi, wanda abin da zai fetching something. Not a ringa baka handout every day. In ma wani yana baka handout, it will finish. Or there will come a time when maybe he's not in a position to give. So it's better you have so many people that can give handouts. Wanda ba su da capacity don su yi makarantar nan ko su je su nemi ayyukan da za su yi, fine. Su mu sai mu ci gaba da ba da handout da raraka duka ga su nan. Shantali ga ka kai shugaba.
Sai ta ba da wannan, ba wani maganar zuwa makaranta, makarantar su nan ne, muna tare da su. Saboda haka, amma wanda za su ke da energy da young age da za su je makarantar nan, su je su yi makarantar, su yi proper education, ba wai abin nan. Why you don't have to go to a private school? Why must you go to a private school? We all went to LEA primary schools. Primary schools ɗin nan, in ma za a rinka zuwa ana supervising a ga meye malaman suke. To in ka je makarantar da malamin ma bai san yadda zai karantar ba, ko shi ma he is not well groomed, ko bai san ma abin da yake ba. Ko irin lesson notes na yanzu ba yi a makarantu. Ina ake yi? In ma ka faɗa ma wani malam ma bai san me irin lesson notes da malaman makaranta suke ba. Visiting teachers ɗin nan ma, ni ban taɓa ji an ce ga wani visiting teacher ya je wani makaranta yanzu ba. Ba shi. Saboda haka akwai irin decay in our system, and we have to wake up and address it now. Our age is advancing, new generation su suke coming up. To amma irin da Allah da Annabi, kowa ya je ya searching a cikin gidan shi ya ga wayansu irin mutane ne ake raising yanzu. Amma akwai matsala. This is all I can say. It's not time for speeches, but ina kallon kuma I would encourage all of us here from time to time, ba sai Ramadan ba ko end of year in za a taron zida. These are the two periods da muke samun opportunity to see almost everybody. At least twice a year. Kada ya zama na irin too frequent. Irin wani small, they may not have time to attend. We know everybody is busy. Amma it is time irin to wake up. This is a wake up call yadda yake kowa irin zai sani. Number one, we are happy an samu abinan way forward ta fuskar security. Alhamdulillah. Sannan kuma batun maganar harkar makarantun nan, we have all the institutions here. Kuma muna kallon is another opportunity wanda yake za a samu a preparing yaran da za su shiga makarantun nan. Amma all is not well. This is my position and I have to say it and I've said it. Muna fatan Allah ya ba mu mafita a ciki. Kuma duka wanda suka zo muna godiya matuƙa, especially wakilin gwamna yana nan tun ƙarfe 5. Mun san kuma Kaduna za su koma, da sauran mutane da za su koma Kaduna. Muna musu fatan alheri, Allah ya maishe su. Haka let us close our differences, a haɗa kai, a yafe ma juna in ma an ɓata ma wani ne. Ba wani, the hardest phrase da mutum zai ce shine "I'm sorry." To, we are sorry if we offend anybody. Amma abin da muke cewa a haɗa kai shine za a saving ɗin garin nan da mutanen da suke cikin garin nan. Amma so long as duk irin mutane suna tafi a rarrabe, well, we can say sorry to the next generation. Amma it is going to be unfortunate ya zama na irin cewa mutane ana tasowa wanda ka san su, you are very close friends, you don't see them, you don't hear about them, kai ma you don't go to find out menene suke ciki. These are the issues da suke damun kowane al'umma, kuma rarraba kan al'umma ɗin nan. Akwai area guda wanda ke mu ba mu cikin shi, ba mu san yadda ake yin shi ba, akwai experts a area. To su ma experts in the area din, leaders din, da Allah let them close their ranks, irin let them put heads together. That is politics. Irin ga su Ɗan Buran nan, ku ne manya cikin abin. So saboda haka, don Allah ku tattara kawunan ku, ku haɗa kai, ku yafe ma juna duk abin da ke damun tsakanin ku, duk 'yan siyasa da ke nan. This is a family meeting and we are calling on all of you irin to close your ranks, save us from extinction. Idan ba haɗa kai ba, to then irin the future is bleak. Shine kadai last statement ɗin za mu yi. We are not in support of any problem that will polarize or divide us. Let us close our ranks and come together as one indivisible entity. This is a clarion call, kuma muna fatan irin mutane za su saurara, su sa to create space in your hearts so that at least you can accommodate others. Let it be an all-inclusive, you know, Administration or system that everybody will have a space to operate or to survive. Amma idan aka ce an watse, to ba wani amfanin education na mutane. Da Allah karatun nan aiki da shi. Kuma amfanin mu as a community irin shine mu rinka bonding. How do we raise our children and children's children? Kuma wannan teeming population da Nigeria has a very young population now. Between the ages of 18 and 33, su ne 60% of our population a Nigeria. Go and find out. So in ko aka samu irin wannan, akan samu lalura ne wanda yake you cannot contain saboda exuberance na youth. Muna fatan irin za a yi tunani. I'm not going into details, but at least the message has been communicated. Let everybody surrender. I drop your arsenals. Amma let us remain as a community, as a family, so that at least our society can grow. We cannot compete with our counterparts from other parts of the country. This is the situation and it's the reality. Whoever is deceiving you, a zo a ce a'a an cuce ka, kai ne ka cuci kanka. Wake up, compete. Kuma kowa mazan dauri wanda yake suka abin nan suka laying foundation for our corporate existence in northern Nigeria. Ba haka suka yi ba. One and find out akan each and every one of them. Check their pedigree. Ba wanda yake bai wahala a cikinsu ba. An yi laying foundation, and yes, kuma yet yanzu foundation din has been destroyed. So muna fatan za a duba wayannan abubuwan, da fatan Allah shi raya mu cikin ƙoshin lafiya. Kuma wanda duk aka bata mishi, Allah ya bashi haƙuri. Amma a je a yi sulhu da juna shine kawai mafita a wannan abin. Amma we are sick and tired of all these things happening in our community. I'm speaking akan entire northern Nigeria, akwai problem. All is not well. It's not limited to Zaria or Kaduna State or other states in the northwest. The entire region, all is not well. So muna fatan alheri, Allah kuma ya mai da kowa gidan shi lafiya. Assalamu alaikum.
Kai ya shakuru kundin Sarkin Zazzau Ahmad
A zauna, a saurara, wala a saurara, kowa ya zauna. Bayan an saurari jawabi mai martaba Sarkin Zazzau, wanda ya jawo hankali ya kuma yi magana a game da mafita na rayuwa da haɗin kai, Sarkin Zazzau zai ci gaba. Da Allah ba an tashi.
Jawabi sai muka ɗauka mu ai mana lokacin muna akan ce double double period ko double lecture. Ran sarki ne. Mun tabbatar mai martaba ya samu natsuwa da irin yadda al'umma ta zauna tana sauraron jawabinsa. Ita gaskiya ɗaci take da shi, amma dai dole a faɗe ta, kamar da wani yakan ce wai bitter pills must be forced to be swallowed. In an yi swallowing nashi, to in Allah da za a samu magani. To muna fata Allah zai ba mu waraka daga waɗannan matsaloli da muke ciki. Ran sarki ne, muna godiya ƙwarai da wannan jawabi da sarki ya mana. Yanzu za mu roƙi sakataren gwamnati a matsayin wakilin gwamnatin jihar Kaduna don ya yi mana jawabi, wanda daga nan taro ya zo ƙarshe, limamin Zazzau zai addu'a saboda mu ce mu kowa mun gode, sai kuma in Allah ya raya mu, wanda Allah ya kaddara za mu zama shaidu a baɗi, za a maimaita irin wannan zama. Mai girma sakatare.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai martaba Sarkin Zazzau, yan majalisar sarki, manyan shugabannin gwamnati da suke wannan waje, chairman ko chairman na local government wanda suka samu halarta, abokan zamanmu, a Sarkin Zazzau barka da shan ruwa, kuma ina ma sauran jama'a barka da shan ruwa.
Kowa ya san wannan wata mai albarka, wata ne lokacin da Musulmi da ma 'yan uwanmu da suke azumin suma Lent suke ce mishi ake addu'a. Wata ne na nuna tausayi da taimako, musamman ga wanda suke ƙasa. Don haka a madadin gwamna ina mana addu'a, Ubangiji Allah ya ba mu albarkar wannan wata. Allah ya anshi ibadunmu, Allah ya anshi addu'o'inmu. Bayan haka na zauna na saurari jawabin mai martaba da nazari mai kyau. Ubangiji Allah ya sa mun ji. Kamar yadda mai martaba ya faɗa, alhamdulillahi, Kaduna ta fara samun kanta wajen tsaro da zaman lafiya. Kowa ya san ƙudurin Gwamna Uba Sani shine ya dawo da zaman lafiya da tsaro a jihar Kaduna. Kuma ya kafa wannan ne a imanin da ya yi cewa in dai za ka yi shugabanci, ka yi ƙoƙarin yin adalci da ba kowa haƙƙinsa da neman sulhu, kuma ka bi diddigin me ya sa ma ake samun wannan matsala ta tsaro. Ina roƙon mai martaba da sauran malamanmu da su ci gaba da taya gwamnanmu da addu'a. Ubangiji Allah ya taimake shi akan wannan ƙuduri. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya ba mu tsaro, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya ba mu ci gaba. Kamar yadda sarki ya faɗa, wanda kowa ya sani gaskiya ce, kuma an sha faɗanta ya kai shi tun na ɗan ƙarami ake cewa mu kalli Sardauna ko Tafawa Balewa ko Awolowo. So me zai sa ba za mu yi wannan koyin ba? Koyin nan zai yiwu ne kawai in mun yi shugabanci. An yi adalci, wanda Allah ya azama nauyi na haƙƙin wasu sun ɗauka, sun yi adalci da gaskiya. To ƙudurin Gwamna Uba Sani kenan, cewa ya yi mulki irin na adalci, da addu'ar Allah ya taimaka ya kasance ya sauke wannan nauyi. Don haka mai martaba, muna ƙara godiya. Allah ya ƙara maka lafiya. Ubangiji Allah ya maka jagora. Allah ya sa shawarar da ka ba mu mu ɗauka. Allah ya zaunar da mu lafiya, kuma Allah ya sa mu gama wannan azumi lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala.
Da wakilin gwamnatin jihar Kaduna, kuma kamar yadda sarki addu'a, Allah sa duk wanda suka zo mana wannan wuri lafiya, Allah ya kai kowa gidajensa lafiya, kuma Allah shi maimaita mana. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan zama, kuma za mu roƙi limamin Zazzau ya mana du'a'i don a
Salati mun kai gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka amsa mana wannan salati, ya Allah gafarta mana, Allah gafarta ma iyayenmu da iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu da shekannanmu da sarakunanmu da sauran musulmi. Ya Allah ka amsa mana ibadunmu da addu'o'inmu. Ya Allah ka maimaita mana kwatankwacin wannan wata da yawan gaske kuma cikin ƙoshin lafiya da aminci. Ya Allah, muna tuba gare ka. Ya Allah, kada ka kama mu da laifukanmu. Ya Allah, kada ka kama mu da laifukan wawaye da jahilai daga cikinmu. Dukkan damuwoyin da muke shiga cikin a wancan ƙasa tamu da wannan yanki namu na arewa musamman, Allah ka yaye mana. Allah ka dawo da zaman lafiya da ƙaruwar arziki da aminci. Ya Allah, waɗanda suka taimaka wannan hidima na shura ya tabbata da dukiyoyinsu da jikunansu da lokutansu, Allah ka saka musu alheri, Allah ka da arziki su. Waɗanda suka zo kusa da nesa, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Ya Allah, bayinka daban-daban da suke da capacity kuma suke taimaka ma al'umma ta kowace fuska, ya Allah ka taimake su, ka su, ka da arzikin su. Waɗanda kuma suke da capacity amma ba sa yi, ya Allah ka shirye su. Allah ka samu gama lafiya, Allah ka amsa mana addu'o'inmu, Allah ka mai da kowa lafiya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والآخرة. اللهم اصلح أحوالنا وسدد أمورنا يا رب العالمين. اللهم اصلح أمر أميرنا واحفظه وانصره واحفظ أهله. اللهم كن معنا جميعا نصرا متأيدين يا رب العالمين. اللهم اصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا رب العالمين. اللهم إنا سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.